Maka. To sa'an nan lokacin azumi din shine daga fitowa alfijir zuwa ainihin faduwar rana. Ita faduwar rana ana gane ta ne da gwargwadon mutanen da ke nahiyar da suke ganin sararin yamma suka ga rana ta faɗi. Amma mutanen da ke ƙasa waɗanda tuddai sun mamaye su, da mutanen da ke ƙasa waɗanda gidajen sama sun shallake su, ba za su yi amfani da cewa da sun ga rana ta ɓata ba, domin ɓacewar rana a nan tana iya faruwa ƙarfe 3 na rana gare su. Daga ƙarfe 3 na rana ya zama sun daina ganin rana. Saboda me? Saboda duk gidajen sama ne a yammacin garin, saboda tuddai ne a yammacin garin. Don haka mutanen da ke da sarari yamma da su, waɗanda za su ga rana, su ga ƙwayar rana guda hakikatan gata, sannan sai su ga ta ɓace, wannan da shi ake hukunci. Haske da tartsatsin rana da ke kewaye da sasannin yamma baya ainihin hana a sha ruwa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To idan lokacin shan ruwa ya yi, abin da yake ainihin aka fi so shine mutum ya sha ruwa da dabino. Idan bai samu dabino ba, sai ya ainihin samu ruwa ko kuma wani ɗanyen abu sai ya sha ruwa da shi. Sannan sai sahur. Lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin yabi sahur da cewa sahur abinci ne mai.